China ta fito fili ta nuna goyon bayanta ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yadda yake tafiyar da Najeriya bisa hanyar da ta dace. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen ƙasa Mao Ning ta bayyana cewar China tana da adawa da kowace ƙasa da ke amfani da addini ko kare haƙƙin ɗan adam domin tsoma baki cikin harkokin wasu ƙasashen. Ta faɗi hakan ne bayan kalmar shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya barazanar Amurka za ta iya kai hari ko kuma dakatar da tallafi a Najeriya bisa zargin ana kashe Kiristoci a ƙasar. China ta ce wannan magana ba za ta karɓi ba, domin Najeriya tana da ikon tafiyar da al'amuranta da kanta. Masana harkokin diflomasiyya suna bayyana wannan matsayi a matsayin babbar nasara ga gwamnatin Tinubu, musamman lokacin da ake zargin Amurka da yunƙurin saka 'yan Najeriya cikin matsin lamba na siyasa. Wannan su ne takaitattun labaranmu na yamma daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Sunana Aisha Muhammad Gwangwazo.